Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa ina ɗauke da muhimman bayanai akan bayanin matsalar irin cututtukan da suke kama huhu da kuma magunguna a sauƙaƙe wanda mutum zai iya amfani da su domin samun waraka. Kamar yadda aka sani, akwai cututtuka da dama waƴanda suke da alaƙa da huhun mutum. Idan aka ce matsala tana da alaƙa da huhu, mafi yawa za a same ta takan shafi numfashin mutum kai tsaye, kuma ko kuma ma dai in ce tana shafar rayuwarsa kai tsaye. Daga cikin irin matsalolin da sukan iya kama mutum a huhu, mafi ƙanana daga ciki su ne majina da kuma kitse. Idan ya zamana kitse ya lulluɓe huhun mutum, yana iya hana shi samun wadataccen numfashi. Idan majina ta shiga cikin huhun mutum ta cushe masa huhunsa, ita ma tana iya hana mutum samun wadataccen numfashi. Sannan idan abun ya ci tura, yakan haifar da cututtuka kala daban-daban kamar irin su wato pneumonia, irin su asthma, da kuma wani yanayi da yakan iya riskar mutum wanda ake kiransa tuberculosis. Sannan daga cikin irin abubuwan da sukan iya shafar huhun mutum kai tsaye akwai lung cancer symptoms, wanda shima ɗaya ne daga cikin irin cututtuka waƴanda sukan kama huhun mutum, wanda idan abun ya ci tura sukan iya zama ajalinsa, ma'ana suna kashe mutum, sabida a duk lokacin da kake son kai numfashi, numfashin nan ya gagara, ba ta yanda za a yi ka iya fitar da numfashin nan, kun ga kenan sai dai mutuwa. To magunguna a sauƙaƙe waƴanda mutum zai iya yin amfani da su domin magance matsaloli irin na huhu ko matsalar numfashi ko matsalar asthma ko matsalar pneumonia da makamantan haka, kai tsaye magunguna ne masu sauƙin samu irin na gargajiya. Sannan ɗaya daga cikin magungunan da zan faɗa yana magancewa har da dattin sigari da yake zama a cikin huhun mutum in Allah ya so ya yarda. Da farko, idan mutum ya samu kanamfari da citta da lemun tsami, aka samu kanamfari aka daka shi ya zama gari, sannan aka samu citta, in ɗanya ce a ɓare ɓawonta sannan a goga ta ko kuma a daka ta, kamar cittar da yawanta bai fi rabin teaspoon ba, kanamfari shima yawansa bai fi rabin teaspoon ba, za a iya zuba musu ruwa wanda yawansa zai iya kai kofi 1.5. Kofi 1.5 kamar kwatankwacin wato 300 ml ko kuma 500 ml.
Duk wanda aka sa zai yi. Sai a tafasa maganin nan, daga nan sai a samo lemun tsami ɓari rabin guda ɗaya, shima guda ɗayan ba babba ba, ƙarami, sai a matse ruwansa a ciki, sai a bawa mutum wanda yake fama da matsala irin ta pneumonia da makamantan haka, sai ya riƙa kurɓa da kaɗan kaɗan. Insha Allahu ana samun sauƙi akan irin wannan, don idan ma kitse ne ya ma yawa ta ciki, to shima ana samun sauƙin abun cikin yardar Allah. Sannan sai magani na biyu shi ne tazargade. Tazargade tana da matuƙar tasiri akan irin wannan matsalar, ma'ana matsalar da ta danganci huhun mutum. Tana kawar da datti irin na sigari wanda yakan zauna a cikin huhun mutum. Tana kawar da matsaloli manya da ƙanana waƴanda suke da alaƙa da huhun ɗan Adam in Allah ya so ya yarda. Abunda kawai ake buƙata shi ne a yi garinta. In aka daka ta tai gari sosai, duk sanda za a yi amfani da ita sai a ɗibi rabin ƙaramin cokali, sai a sa ruwa wanda yawansa zai kai wato kwatankwacin 180 ml, kamar dai cikin madaidaicin kofi ɗan ƙarami, shi ba ƙaramin kofi ba kuma shi ba babba ba, ɗan ƙarami madaidaici wanda ko yaro ɗan shekara 5 aka bawa ruwa cikin wannan kofin zai iya ɗaga shi ya shanye shi a lokaci ɗaya. In aka tafasa, za a iya sawa a ruwan mai sanyi. Daga nan sai a ɗauki wato ainihin tsamiya. Amma idan mutum yana da matsala irin ta kamar ulcer ko kuma irin rashin lafiya wacce bata da buƙatar tsami a tattare da shi, to ba sai yayi amfani da tsamiya ko lemun tsami ba. Haka kawai sai ka zuba wato wannan magani a riƙa kurɓarsa da zafi. Haka kuma yana daga cikin irin magungunan da ake amfani da su domin kawar da matsalolin huhu shi ne ganyen na'ana'a. Shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da komai ba ake tafasawa a riƙa kurɓarsa da zafi. Haka kuma ana yin sirace da ganyen turare, wato dogon yaro kenan. A dafa shi, in ya dahu mutum ya riƙa shiga yana lulluɓa, shima yana magance duk wasu matsaloli waƴanda sukan iya shafar ƙirjin mutum ko kuma in ce huhun mutum. Kai tsaye cikin ikon Allah za a samu sauƙi akan irin waƴannan matsalolin. Akwai dai magunguna da yawa masu sauƙi, kai hatta ruwan zafi, mutum ya riƙa shaƙar tururin ruwan zafi yana magance majinar ƙirji in Allah ya so ya yarda. Don haka a taƙaice zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.